Magana muke cewa babban odita janar ɗin ƙasa, wato babban mai bincike na ƙasa wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya kafa shi, gwamnati ta bashi, aikin shi shine ya binciki kashe-kashen kuɗin gwamnati da kadarar gwamnati. Shine ya yi bincike ya gano cewa zuwa shekara ta 2018 bindiga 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 ta 'yan sandan Najeriya guda 178,459 sun ɓace, sun yi ɓatar dabo, an neme su an rasa. Bindiga fa 178,000. Maganar da muke, ko a masallacin unguwarku aka sace buta guda bakwai za ka gane. Yanzu ba maganar bakwai, bindiga bakwai muke ba. Kuma wato kamar yadda na faɗa, ko butoci ne guda bakwai suka ɓata a masallaci za a gane, bare 17, bare 170, bare 17,000, bare 178,000. Kuma kowa ya sani idan bindiga ta ɓata, to ko sai da ita aka yi ko ƙwace ta aka yi dai, hannun ɗan fashi ko hannun ɗan Boko Haram ko hannun ɗan bandit za ta faɗa. Da buta ce sai ka ce ko alwala ko za su je su yi walda da ita. Amma bindiga dai an san duk bindigan da ta bata da ita yanzu ake kashe 'yan Najeriya. Edita, saboda tsabar renin hankali, wannan wato inspector general ɗin 'yan sanda, mu yi masa adalci, ba ƙarƙashin shi abin ya faru ba, kafin shi ne, ko da yake yana ɗan sanda lokacin babban ɗan sanda ya faru. Da majalisa suka
To amma yana ɗaya daga cikin shugabannin hukumar ai a lokacin da
ai ma abin da nake so in fito da shi, edita Naziru, da majalisa ta gayyace shi ma sai da ta yi ta gayyata sa, ta yi ta gayyata sa, ya ki zuwa. Sai wannan satin ne aka yi sa'a ya je. Kaga bai ɗau abin da muhimmanci ba, bai ɗau ɓatan bindiga 178,000 da muhimmanci ba. Kuma da ya je ma, edita Jafar, ka san me yayi? Sai ya gabatar da wani mataimakin shi, ya ce daga yau shi zai dinga zuwa wannan binciken, ni ba zan sake zuwa ba. Bindiga fa 170,000, kuma ba ƙasar da zaka zuba bindiga 178,000 ta zauna lafiya wannan ƙasar. Saboda haka in kana neman ina 'yan Boko Haram, tambayi hukumar 'yan sanda.
kaga da kai
In kana neman ina 'yan bandit suka samu makamai, ka tambayi hukumar 'yan sanda. Idan kana neman a ina 'yan IPOB suke samun makamai, ka tambayi hukumar 'yan sanda. Ba ƙasa mai hankali da za a yi wannan a ce shugaban ƙasar su yayi bacci ko wani gwamna yayi bacci a ƙasar ba a gama bincike an fito da waɗanda suka yi ba. Ba ƙasa mai hankali da za a ce bindiga 178,000 sun bata ba a kama ministan 'yan sanda na lokacin an kulle shi ba. Ba a kama wato wannan inspector general ɗin 'yan sanda na lokacin an kulle shi ba. Ba a kama kwamishinonin 'yan sanda na lokacin an kulle su ba. Ba ƙasar da za a yi wannan abin a ce ƙasar mai hankali ce, a ce ba a sai da komai a ƙasar sai an bincika an ga ina bindigogin nan suke an dawo da su ba. Don ba yadda za a yi rayuwa ta yiwu cikin lafiya bindigogi 178,000 sun bata. Kuma ya kamata mai hankali ya tambaya a hannun waye bata, yaushe suka bata, ta ya suka bata, alhakin waye, wa aka kama, me aka yi tun daga lokacin zuwa yanzu. Kuma in bindiga 178,000 sun bata, to alburusai miliyan nawa ne suka bata kenan? Tunda duk wanda zai sayar da bindiga ai da alburusai zai siya, duk wanda zai saci bindiga da alburusai zai sata. Ashe a nan matsalar mu take, ashe ga inda ake kashe 'yan Najeriya an zo ana bata mana lokaci akan wasu abubuwa daban. Ka ga maganar bindiga 178,000 ɗin nan? Ba mu taɓa cewa mutane su yanki wani ɓangare na fashin baki su sa a social media ba. Muna kira ga 'yan social media, 'yan TikTok da 'yan kowa. Ba abin da ya kamata a yi magana a kai a Najeriya ba maganan bindiga 178,000 ɗin nan ba. Mutane don Allah su yanki wannan tattaunawa su je su ɗauko labarin a yi ta yaɗawa duk WhatsApp groups a saka wannan maganar cewa bindiga 178,000 ta ɓata a hannun 'yan sandan Najeriya, kuma bindigogin nan suna hannun 'yan Boko Haram da bandits da 'yan IPOB. Kuma in ba a bincika an fito da wanda suka yi wannan abin ba, yanzu yau ɗin nan ma sai sun siyar wa 'yan Boko Haram da 'yan bandits ƙarin bindigogi. In kuma za mu ci gaba da samun wannan, ƙasar mu ba ta taɓa zama lafiya ba. 'Yan jarida ya kamata su ɗau labarin nan su yi ta yayatawa kuma ranar 7.
Bayan ga yayata gula makamata su mu riƙa ta tattauna abun, ai ta magana akan abun har sai an ji ba sun abun nan. A ajiye a aje magana America.
Gaskiya ya kamata ko mu ɗau Satuttuka cewa ko da yaushe akwai wannan maudu'in a cikin tattaunawar mu. Gaskiya
Wanda suke da hannu a cikin abu a nemo su.
Kaga 'yan jarida su kansu, wato ranar 17 ga watan nan in za a koma ma Kaga ranar 17 ga watan nan, ai gobe ne ma, in za a koma majalisa ci gaba da maganar nan, ya kamata su je su nemi majalisa ta ba su izini su dasa kyamara a ɗau proceedings ɗin live a tura wa 'yan Najeriya mu gani. Malamai wajen huɗu ba ranar Juma'a da azumi, lokacin tafsirin azumi, ba zai yiwu a ce bindiga 178,000 za ta bata a hannun 'yan sandan mu ƙasan mu ta zauna lafiya ba. Kuma bindigan nan ba allura ba ce ba, kuma ba ta da ƙafa. Wasu ne suke sai da ita, wasu ne suke sace ta, wasu ne suke ba mugaye suna kashe mu. Kuma in ba a dakatar da wannan ba, in ba a fidda waɗanda suke da alhaki an hukunta su ba, wallahi ba mu taɓa zaman lafiya ba. Mu da zaman lafiya mun yi hannun riga in ba a yi wannan ba. Don Allah, wannan magana mu ɗauke ta mu mai da ita babbar ajanda. Kuma Nasiru, in ka rantse da Allah cewa bindigan nan 178,000, 150,000 a arewacin Najeriya suka ƙare, ba za ka yi kafara ba. Shi yasa mu ake ta kashewa, sai ka ce ko kaji ake kashewa yadda ake kashe mu, kai ko beraye ake kashewa yadda ake kashe mu, ya kamata a ce wani ya tashi.
Ka ɗan tausaya musu wani lokacin.
Haba, haba. Sai ka ce ko biro ne 17 suka bata, ai ranka zai, hankalinka zai tashi. Bindiga ba ake magana, me ake da bindiga ba kashe mutum ba?